ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa a wannan majalisi namu a nan masallaci Masjidut Taqwa da ke ta gabaci Nyame domin a wannan dare na Alhamis kenan, inda muna da karatu a daidai wannan lokaci, kuma za mu ɗora a cikin littafinmu da muka fara, Sharhu Thalathat Usul na babban malami al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Thalathatu Usul wallafa ta Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. In ban mance ba, muna cikin gaba ta risala ta uku, inda malam yake cewa ilam arshadaka Allah li ta'atihi anna al-hanifiyya ko mun kai gabar da yake cewa wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid. Mafi girma abin da Allah ya umarni da shi shine tauhidi. Sai malam ya fassara shi da huwa wa huwa ifradullahi bil ibada, shine ta Allah da bauta. To mun yi bayanin kan cewa malam ya takaita ma'anar tauhidi ga tauhidi na uluhiyya, amma mai sharhi ya ce mana bayan wannan tauhidi abin da yasa ya takaita ga tauhidi na uluhiyya wajen ta'arifi, menene dalili? Me yasa bai kawo sauran nau'uka na tauhidi ba, sai ce wa huwa ifradullahi bil ibada? Mun faɗe shi ko? Menene dalili? Dalili shine ha? Yawwa, na'am. Kamar nan ne dukkan manzanni suke da ja'in ja su da wanda aka aiko su wajensu. Yawanci ba a jayayya cikin rububiyya da al'asma wa sifat, ko da ka samu haka kaɗan ne, kaɗan ne suke yi. Wanda suke cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Wannan suna cikin 'yan kaɗan wanda suke inkarin tauhidin rububiyya, amma da yawa sun yarda da rububiyya. Shi yasa Allah ke cewa la in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Shi yasa in ka diba yawanci waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gwagwarmaya da su wajen kaɗaita Allah, ba wai abin da suka yi inkari ba shine ba su yarda da Allah a cikin rububiyya ba, a'a, wannan babu faɗa a ciki. Inda ake da suke da ta cewa shine bauta wajen ibada, a nan ne suke da matsala, suka ce su ba su iya bauta ma abin bauta ɗaya guda ɗaya. A ja'alal alihata ilahan wahidan, yanzu za a mai da abin bauta ɗa guda. Amma in ka tambaye su wa halicce su, wa halicce abin da suke bauta ma kuma bayan Allah, duka za su ce Allah ne. Shi Shi yasa malam ya takaita tarifin tauhidi, abinda Allah ya umarni da shi, yace wa huwa ifradu, shine tauhidi. Sannan sai yace wa huwa ifradullahi bil ibada, shine ta Allah da ibada. Saboda anan ne ake samun matsala wajen mutane da yawa. Sun yarda da rububiyya, sun yarda da asma wa sifat, matsalar su a bauta ma Allah nan ne suke gani waɗansu ma suna iya shigowa. Shi yasa mai sharhi yace wa hunaka ta'rifun a'ammu lit-tauhid, yace akwai ta'rifi, akwai definition na tauhidi wanda yafi gamewa sama da wannan wanda malam ya bado. Shine huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bima yahtassu bihi, shine ta Allah a duk cikin abin da Allah ya keɓantu da shi. Duk abin da Allah ya keɓanci Allah, to ka ta Allah a ciki, shine tauhidi. Yace wa anwa'ut tauhid thalathatun, kuma nau'in tauhidi wanda malamai suke kasa shi guda uku ne. Tauhidi guda uku ake kasa shi, mun gane ko? Al'awwal, in ka ji wani kashi na huɗu ko na biyar, yawanci wasu karkatattu ne suke so su kawo wani rikici a ciki. Su ce ma akwai tauhidul hakimiyya. Ta hakimiyya duk cikin mine ne? Cikin hukuncin Allah. Hukuncin Allah shine ka yarda ka kaɗe ta Allah a cikin wannan, ya shiga cikin, ko ma in baka same shi cikin rububiyya, ka same shi cikin uluhiyya. Dan haka babu wani tauhidi na wanda za banda rububiyyan nan da uluhiyya da asma wa sifat. Ko da an ce maka akwai wani tauhidi na daban da kai lissahi zai koma ga wayan ga uku ne. To shi yasa ya ce su guda uku ne. Al-awwal ya ce tauhidur rububiyya, shine ta Allah a rububiyya. Yace wa huwa ifradullahi subhanahu wataala bil khalq, shine ta Allah wajen halitta, wal mulk da mallaka, wat tadbir da gudanarwa. Mana wajen halittar halittu duka babu wanda ya tarayya da Allah. Dan haka ta Allah wannan shi yana da cikin tauhidin rububiyya. Ka yarda babu wanda yake halitta, yake kashewa, yake rayawa, yake sarrafa halittarsa, yake mallakarta in ba Allah ba. To ta wannan Allah a wannan babin shine tauhidin rububiyya. Qala jalla wa ala, daga cikin hujjoji Allah yake cewa, ko da yake mun riga mun karanta su. Abu na biyu, tauhidi na biyu shine tauhidul asma was sifat. Tauhidi ha a'a na biyu kai, na biyu shine ha tauhidul rububiyya ko ina athani tauhidul uluhiyya. Na biyun ne shine ta Allah wajen bauta. To shine malam yayi mai littafi shi bisan shine yake insist yanzu, shine ta Allah wajen bauta. Duk wani nau'i na ibada to ya kasance dan Allah kaɗai aka yi shi, to wannan ya zama tauhidi ne na uluhiyya, wanda muka ce nan ne kafirai a lokacin annaba suke da matsala, sai su ce ba su bauta ma abin bauta guda ɗaya, ba su bauta ma Allah shi kaɗai, sai sun haɗa da Lata da Uzza da Manata thalithatul ukhra. Inda a lokacin nan zaka ga cikin Ka'aba gumki nawa adda kai? 360 da 60 da wani abu ko? To kowane gumki akwai masu bauta mai, kuma kowanne a wurinsu abin bauta ne. Shi yasa da annabi ya zo ya ce a bar bauta musu, a koma bauta ma Allah shi kaɗai, suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu a koma bauta abu guda. Su ba haka suka gada iyaye da kakanni ba. Shi yasa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, ba wai dan basu yarda Allah bane ke halitta, tunda su ba su yi musu haka nan, a musun bauta ma Allah shi kaɗai. To shine nau'in tauhidi na biyu, shine tauhidi al uluhiyya. Na uku kuma shine tauhidul asma was sifat, shine ta Allah a cikin sunayensa da sifofinsa. Shine wa huwa ifradullah subhanahu wataala bima samma bihi nafsahu, ta Allah a dukkan wani suna da Allah ya sanya ma kansa, wa wasafa bihi nafsahu fi kitabihi, ko ya siffanta kansa da wani sifa a cikin littafinsa, au ala lisani rasulihi, ko akan harshen manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika bi ithbati ma athbatahu, wannan kuma ta hanyar Tabbatar da abin da Allah ya tabbatar da shi. Wa nafi ma nafahu min ghairi tahrif, da kuma kore abin da Allah ya kore ma kansa, min ghairi tahrifin, ba tare da tahrifi ba. Tahrifi shine tahrifi, malamai suka ce tahrifi iri biyu ne: akwai tahriful lafz, akwai tahrif al ma'ana. At-tahrif kuma shine at-taghyir, canza lafazi ko canza ma'ana. To duk wani canji da aka canza ma'ana ko canza tahrifi ba tare da dalili, ba tare da aka canza sifa ko suna, mun gane ko, ba tare da dalili ba na shari'a, to wannan sunan shi tahrifi. Shi yasa Allah ya zargi jiya waɗanda suke yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, kamar Yahudawa, duk abin da aka ce musu sai su canza, suna wasa da kalmomi, suna da canza lafazi su, kamar su ce wajen su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, maimakon su ce assalamu alaikum sai su ce assalamu alaikum, sai su shanye mi, sai su shanye lamki, ba su ce assalamu alaikum, sai su ce assalamu alaikum. Kun san mene assalamu alaikum? Ha, sam mutuwa. Eh, ko su ce ra'ina, suna layyan bi alsinati, suna karkata harshe don su kalma ce mai ma'ana biyu, to sai su karkatar da ma'anar zuwa ma'anar mai muni, sai su yi a zahiri kamar suna nihin ma'anar ta kware, su kuma sun kudurce. Shi yasa Allah ya ce ma mu'minai: ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina qulu anzurna wasma'u. Mun gane ko? To wannan duka tahrifi ne, yuharrifuna al-kalima ko an mawadhihi ko min ba'di mawadhihi. Ga inda shari'a ta ajiye kalma sai su zo su canza, ko su canza lafazi ko su canza ma'ana. In aka ce ar-rahmanu alal arshi istawa, ce istawla, sai su ƙara mi, sai su ƙara lam. Kaga sun yi tahrifi. To wannan shine tahrifi lafazi ko ma'anawi. Dan haka ko da karatun Qur'ani kake, duk abin da ka canza, inda ka canza kalma ko harafi ko harafi ko wanga wasali, yana iya zama tahrifi. Kana ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ce alhamdulillahi, kai tahrifi. To sifofi da sunayen Allah zaka mu'amalance su kamar yadda suka zo, babu tahrifi, babu canzawa, wala ta'til, kuma babu wohintarwa. Shine ka wohintar da kalma da ma'anarta, ko kai ka zare mata ma'ana, kamar masu tafwidi. Akwai masu ma tafwidi, in ka ce kalma Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi istawa, me istawa? Sai ce a shi bai sani ba, yana so yayi tafwidi. To ko wannan kuskure ne, sai ka faɗi abin da ake nihi da kalmar. Ai Imam Malik wani ya taɓa mishi tambaya ce wai ar-rahmanu alal arshi istawa kaifa istawa? To wannan tambayar ta ɗauki ta ratsa shi, ta mishi nauyi. Shi Imam Malik da ya duka bai ma taɓa jin irin wannan tambayar ba. Da ya dago sai da ya zuwa aka ce, da ya daga kai ya ce yawwa, ya ce al-istiwa ma'lum. Kalmar istiwa Laraba sun san me istiwa. In ka ce istawa, shi kowa ya san menene ake nufi. Shi yasa ya ce ma'lumun. Amma game da Allah, wal kaif majhul, ba wanda ya san yaya ne Allah ya yi istiwa. Amma dole ka yarda da Allah ya istiwa, baka cewa ba istiwa yake nufi ba. A istiwa yake nufi, sai dai yaya ne, tunda tambayar da ya sai ce wannan ba wanda ya sani. Sai dai wal imanu bihi wajibun, imani da shi wajibi ne, tunda Allah ya faɗi, Allah ya bada labari, dole ka gaskata. In ka ƙaryata, ka ƙaryata Allah, ka kafirta. Yace wasu'alu anhu bid'a, kuma tambaya ma ka ce kakane Allah ya daidaita bid'a ne. Ba taɓa samun sahabi da ya zo mu annabi irin wannan tambayar ba. Ga wata sifa da Allah ta Allah sai ya ce kakane. To su in dai abu da ya shahi Allah ne, tunda Allah ba sai ba taɓa ganin Allah ballan zana ya zo ya faɗi. Da haka ba su ma tambaya su ce Allah ya yake. Ha? Shi yasa ya ce to ba a yin tahrifi, ba a yin ta'tili, wa min ghairi takyif, kuma ba a cewa ga yanda abin yake. In Allah ya ce yana da sifa kaza, baka cewa to ya sifan nan take.
Wala tamthil, kuma ba tare da kwatantawa ba. Ba ka yin misali ka ce sifar Allah kamar kaza, kamar ta wani ko kamar ta kaza, kamar ta mutum ko ta a'a. Tamthil laysa kamithlihi shay'un. Dole ne ka yarda da Allah yana da suna, yana da sifofi, kuma sifofin nan yanda ma'anar su ta zo haka za ka yi aiki da ita, amma ba tare da misaltawa ba, kuma ba tare da cewa ga yanda abin yake. Takyifi shine ka kaman ka ce ga yanda ka yi decree. Shi kuma tamthili shine ka ce kamar, ka yi compare, ka ce kamar na kaza. Da haka cikin takyifi, cikin tamthili akwai takyifi deja. Tunda in ka ce kaza na wane kamar na wane ne, kenan ka kwatanta da wani, kuma amma mutum ka misalta da wani, sannan kuma ka yi kwatance, tunda in aka kalli na wani kamar an san kamar kakane ne. To duka wannan za a kiyaye su kenan. A? Eh, na'am. Da ikhlas, akwai suratul ikhlas da aya ta cikin shura, laysa kamithlihi shay'un. Wannan ita take ma resolution dukkan problem. Ga duk wani wanda zai zo ya mu'amalanci sifofin Allah, ko ya ce in an yarda da sifa kaza an kamanta Allah da kaza. Ai akwai kamar asha'ira, su sun tabbatar da sifa bakwai sun kore sauran. Ko sun tabbatar da suna bakwai sun kore sauran. To ta ya kuka tabbatar da, yanda kuka tabbatar da bakwai in nan, haka za ku tabbatar da sauran. In kuka kore sauran, to su ma bakwai in kuna yi kore su. Shi yasa malamai suka kawo ƙa'ida, shine ce, suka ce kamar ne ma suke cewa alhukum ko hukumci a cikin wata sifa daban ɗaya ne a hukumci cikin game da zatin Allah, hukumci ne iri ɗaya ne za ka mai hukumci. Yanda zatin Allah bai kama da na kowa, to haka sifar Allah ba ta kama da ta kowa. Yana in ka yarda akwai zatin Allah, baka ce ka yarda akwai zatin Allah, amma an ce Allah yana gani, sai ka ce in an ce yana gani an kamanta shi da mutum, dole sai ka kore mai gani. To sai a ce ya aka yi ka tabbatar da zati? Ai mutum ma yana da zati ko? Sai ya ce ma ai zatin Allah ba irin, to sai ka ce ai ganin Allah ma ba irin nan, shikenan sai ka huta. Ba ai ba wani abu ne mai wahala. Yace alqawlu fi zat, alqawlu fi sifat kal qawlu fi zat. Maganar da za ka yi a game da zatin Allah irin shi ne za ka yi a cikin sifofinsa. Allah yana ji, yana gani, yana saukowa. To in ka ce Allah yana saukowa, ka sifanta, ka kananta shi, a'a, sai ka ce a'a, Allah ai yana da zati ko? Mutum ma yana da zati. To yanzu na ce Allah yana da zati, na kamanta shi da mutum? To kenan dan na ce Allah yana da zati, na ce mutum yana da zati, bai nuna zatin Allah irin na mutum ne. Ko zai nuna? Ko a halittu ai akwai bambanci. Yanzu da kiyashi da wannan da giwa ai za sifa su ba iri ɗaya ba. Amma kana cewa kiyashi yana gani, giwa tana gani, to ganin su iri ɗaya ne.
Allah ya ce yana da hannu.
Eh, Allah ya ce yana da hannu, mutum yana da hannu. Sai ka ce a in ka ce yana da hannu ka kamanta shi da mutum. Ce a na ce ma Allah yana da hannu, na ce ma ga yanda hannun yake. In ka yarda Allah yana da zati, to dole duk sifar da Allah ya ba ma kanshi ko annabi ya sifanta shi da ita, to dole ka yarda. Abu ɗaya ne, in ko da ka harari wani kamanceceniya sai ka ɗauko laisa ka mislihi shay'un sai ka huta. Duk wani abu da zai nuna maka ko akwai kamanceceniya, a'a, kamar tarayya a cikin suna bai nuna kamanceceniya, ko ba haka ba? In ka ce da hannun kaza da hannun kaza, ai ba iri ɗaya ba ne. Ko kafar kaza da ta kaza, ai ba iri ɗaya ba ne. Yanzu kafar mutum da ta miyar da kafa kuma da kafar mutum da ta raƙumi ma ai ba ɗaya ba ne. Da ta kadangare, da ta kadangare, eh, ai ba ɗaya ba ne kenan. Amma duka sunan su mi? Sunan su kafa. Kenan yanzu an ce kawa, kawai zaka tabbatar da kawa ce. In Allah ce yana da hannu, dole ka tabbatar da Allah yana da hannu. Amma yanda zatin Allah ya sha bamban da na halittun shi, to haka hannun shi ya sha bamban da na halittun shi. Yaya yake baka sani. Tunda Allah da ya ga dama da ya ce ma ga yanda yake, amma bai faɗi ba. To sai ka tsaya a nan.
Sai malam ya ce wa muradul muallif huna tauhidul uluhiyya. To abinda mai littafi yake anihi anan shine tauhidi na uluhiyya, tauhidi na bauta kenan, na kadaita Allah a bauta. Wa huwa alladhi dalla fihi al-mushrikun alladhina qatalahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin shi ne mushrikan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaka suka bace, cikin shi ne suka bace. Wastabaha dima'ahum, wanda wannan shi yasa aka halatta jinin su, aka yaƙe su. Wa amwalahum, aka halatta dukiyansu, in an yaƙe su sai dukiyarsu ta zama ganima. Wa arbahum, haka da ƙasar da suke da ita, in an ci su da yaƙi sai a amsha ƙasai. Wa diyarahum, da gidajensu. Wa saba nisa'ahum wa dhurriyyatahum, kuma shi yasa ya maida ƴaƴansu da matansu a matsayin mi, a matsayin bayi, fursunonin yaƙi ke. Wa akthara ma yu'aliju ar-rusulu aqwamahum ala hadha an-naw, kuma mafi yawan abin da ke zama abin saɓani tsakanin manzanni da mutane wanda aka turo su a gare su shine wannan nau'i na tauhidi. Anan ne suke ake samun gwagwarmaya, shine ala hadha an-naw'i min at-tauhid. Akan wannan nau'i na tauhidi ne ake samun matsala. Duk manzannin da Allah ya turo sai da suka yi gwagwarmaya da mutanensu akan wannan nau'i na tauhidi. Kusan wataran babu matsala a rububiyya ko a sama a sifat, amma kowane manzo sai da ya samu matsala da mutanensa akan tauhidin uluhiyya. Qala ta'ala, Allah yana cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Yace Allah yake cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun bijirar da manzanni a cikin kowace al'umma, mun bijirar mata da manzo. In yazo mu yake ce musu? Ani ibudullaha wajtanibu at-taghut, ku bauta ma Allah shi kadai kuma ku guji abin da ake ce ma at-taghut. Duk abin da aka bauta ma kuma bayan Allah ya zama taghut kenan. Wajtanibu at-taghut. Wasu suka ce ma ubida min dunillahi wa huwa radin, duk abin da aka bauta ma bayan Allah alhali ya yarda a mishi wannan bauta, don su fitar da waɗanda aka bauta musu ba a kan yarda su ba, su ba a ce musu tagut. Kamar yanzu wanda suka bauta ma Annabi Isa, bauta ma Annabi Isa bai mai da Annabi Isa tagut. Kun gane ko? Tunda shi ba da yardar shi ba, inda yana nan da ya yaƙi wanda suke bautar shi. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Da Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Sai suka ce a kenan hasu Annabi Isa. Sai Allah ya ce a innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Allah ya ce innakum lalle ku wa ma ta'buduna min dunillahi, da abinda kuke bauta ma ko ma bayan Allah, hasabu jahannam, makamashin wutar jahannama ne, antum laha waridun, ku masu shigarta ne. To dan Allah ya ware waɗanda ba da kan yarda su aka bauta musu, sai ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, wanda kalmar tsira ta tabbata a kansu, ko da an bauta musu daga baya, wannan bai sa a sa su cikin wuta. Akwai wanda suke bauta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suke bauta ma Annabi Isa, akwai wanda suke bauta ma mala'iku. To wannan bai sa mala'iku su shiga wuta ko annabawa a sa su wuta, tunda su ba da yardar su bane. Amma wanda aka bauta mishi ya yarda. Kamar wa? Kamar shehunnai. Kaga su suke cewa ma in ma baka in ka gansu ma aljanna zaka. Akwai wanda suka ce in ka ga in yake ta in ka ga wanda ya gan shi ma. Eh, ko ba haka in ya sai ce ba. Ta yi marra'a marra'ani dakhala aljanna. Wanda ya ga yanzu da Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan gatan. Akwai wanda aka ce in ya ga Annabi zai shiga aljanna, ko wanda ya ga wanda ya ga Annabi zai shiga aljanna. Amma shi ya ce wanda ya ga wanda ya gan shi ma za shi aljanna. To ka gani.
Ai ga baffan shi nan, ba shi ya rene shi ba, yayi gwagwarmaya akan shi. Amma annabi yayi ya ce la ilaha illallah ko ya samu shiga aljanna ya ki faɗi. Ha? To shi bai ga annabi bane? Ha? Su Abu Jahal ba su ga annabi bane? To amma wani ya zo ya ce shi in ka gan shi ma, shi yasa duk suka ɗora mutane akan bautarsu. Kusan duk inda kake yawo zaka ga wani da hoton Inyas, wani a shago, wani abun tura ma ya laka Inyas, saboda ya kudurce abun bauta ne a wurin shi. Suka yarda kuma suke kare shi, suke kare shi, suke jajircewa a kai. To inda suka jajirce suke defender, mu ma sai mu jajirce mu yi denonce, ce wannan laifi ne, shirka ce. Wanga aqida ta tariqar Tijaniya an gina ta ne akan shirka, shirkiyat da ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam, da yi ma Allah ƙarya. Mutum kawai tashi ya ce wai da rana ƙiri-ƙiri ya ga manzon Allah. Shi Shehu Tijani haka ya ce, da ƙiri-ƙiri wai annabi ya zo mai ya bashi ɗariƙa. Ha? Ya bashi salatul fati, wanda wai sai tambaye shi wai miye matsayin salatul fati. A karo na fari sai ce wanda ya karanta ta sau ɗaya kamar ya karanta Qur'ani ne sau ɗaya. A karo na biyu sai kai ya ce kai wanda ya karanta ta sau ɗaya ma kamar wanda ya karanta Qur'ani ne sau 6,000. Wai kuma aka ɗauko, wai kuma wai aka sa, wai kuma mutane suka yarda. Shi kuma annabi a ran da ran shi ma ta yi duk wanda ya ƙarya ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Shi yasa hadisi ana iya cewa ana iya ruwa su Buhari aka yi suka inganta hadisi suka jihar da wasu. Shi wasu mutane in ka bi salsala sun ga wanda ya ga wanda ya ga annabi, amma magana su ba yarda da ita ba, aka sa ta cikin addini. Amma shi Tijani ina ya zamani da annabi? Bai zamani da annabi. Shekara 1000 da wani abu bayan mutuwar annabi ya zo ya ce wai annabi ya bashi ɗariƙa. Ga wani ya yi zamani da wanda ya ga annabi ya kawo wani abu an ce ba yarda ba. Wai amma shi ya gina addini, sabon addini akan ya ga annabi, annabi ne ya bashi ɗariƙa, kuma mutane sun yarda sun bi shi, kuma duk abin da ya tsara musu na bauta sun yarda da shi.
Kuma da ke cewa mutum miliyan 4 suka yi shahada ga gare su, sai su ce to shi manzon Allah sun yarda su.
Ha? Eh, wallahi haka suka cewa wai wani na gani yana cewa wai shi ni ma na ganin shi wallahi, barakallahu fik.
Suna ganin shi cikin.
Cewa wai ina shi ina annabi, annabi mutum nawa ya musuluntar da su, ko sallah ta shekara nawa yi ta shi shekarar shi 70 yana sallah. Annabi daga yi masa wahayi har zuwa mutuwar shi bai shekara bai wuce 20 ba. Wai ina gamin shi da annabi, shi ya wuce annabi nesa ba kusa. Ya yi shekara 70 yana sallah, ko mutanen da suka musulunta a hannun shi. Shi yasa ya zo su ta barazana wai sun musulantar da mutum kaza, har da aljannu, har da waye da waye. To duk wannan duka ya ruɗe ka wallahi. Ha? Mutane zamanin annabi sahabbai wani zai ba da dukiyar shi gaba ɗaya, zai yi sadaka, zai yi sallah, amma wallahi kuka yake wai an amsa ko ba amsa ba, yana nan yana tsoro ba amsa ba. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum bi rabbihim walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Suna firgita wai abin da suka yi ba su san an karɓa ko ba. Amma wai kai ka zo kana ma Allah gorin kayan sallar shekara 70, to wace ma Allah karɓa? Ha? Haba. Ya mun nuna alaika aslamu ba. Suna ma gorin wai sun musulunta. Qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum. In ma gaskiya ne sai dai Allah muku gorin ya shiryar da ku, amma ba ku ku zo kuna ce ma Allah wai ai kai sallah ta kai an kwatanta abin da Allah ya maka miye ma kai? Eh? Ko tun da aka halicce ka sujada kake kana tasbihi miye kai? Ha?
To amma mutane haka suka zo suka ɗora mutane akan ɓata. Ko mutane suna nan summun bukumun umyun, sai biya suke kai. Allah al-musta'an, Allah dai ya ganar da mu. Ha? Sai sa Allah sai ka rasa kai, Allah al-musta'an, Allah dai ya taimake. Ai in kun lura kamar su mabiya su ba su gane a yawanci. Yawwa, mutanen nan su abin da suka kawai duniya ce suka sa gaba, sai suka ɗora mutane a wani tsari wanda za su ci amfanin dukiyar mutane. Kawai shine in za ka ga wanda mutane sun naɗa kansu shehunnai, sai su zo su sa muku dokoki kuna bi, kuna kawo musu kuɗi. Kuma in sun tashi ko mutuwa suka yi, sai dai cikin ɗiyansu wani ya gade su, sai wanda suka ga dama zai gade su. Kai komin karatun ka baka gade su, saboda harka ce ta cin arziki. Ko mutum wani ya mutu ko makabarta bai yarda a kai shi, sai dai a ɗan nemi wani ko cikin masallaci ko cikin gida. Eh, saboda in an zo ziyara a ɗan riƙa ba da wani. Ai kwanan ga ɗaya daga cikin su ya gangara ko ina aka binne shi? Cikin masallaci. Cikin masallaci aka yi, aka bai kabari. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ta yi haramun ne a yi kabari cikin masallaci. Shi yasa ya ce in kabari ya iske masallaci sai dai a tone kabari. In kuma masallacin ne za a yi aka ga akwai kabari, sai dai a bar masallacin a ta yi wani wuri a yi. To amma an tashi wasu ne masoya annabi. Ga annabi ya ce kal a yi kabari a masallaci, ka ce kai sai ka yi, kuma an taba ka kai ne masoyin annabi. To, eh? A'a, yo manuwar ai sai clear. Kamar sun ba kansu wani matsayi, sannan kuma suna so gajiyar wannan matsayin ila yawmil qiyama, iyalin suna cin amfani wannan. Tunda kai yanzu in ka je ziyarar wannan sai ka dan je da hadaya mana kenan. Yawwa. Sai an sa ma kazi, kuma an sa wani dan sunduki wanda wanda ya zo, kuma za a gaya ma ladan da za ka samu in ka zo. Ta za in ka zo ziyara kana da lada 70,000, ko kuma baka shiga wuta ba. Ballantana in ka sa kuɗi, shi ma sai a maka lada. Shi kuma ibada da lada, babu wanda ke cewa aiki kaza yana da lada in ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu. Ina ne ma? Eh, ce. Na'am. Wa thalis, na uku kenan shine wannan mun yi shi ko? Yace wa muradul muallif huna tauhidul uluhiyya. Yawa, wannan ma mun karanta shi. Yace fal ibadatu la tasihhu illa lillah. Dan haka ibada ba ta inganta sai in an yi ta dan Allah kadai. Wa min ajli hadha wa man akhalla bi hadha at-tauhid fa huwa mushrikun kafirun. Yace duk wanda kuma, ha, wanda ya ƙi gaskata wannan tauhidi, wanda ya ƙi aikata wannan tauhidi, wanda aka samu tangarɗa wajen wannan tauhidi na kaɗai ta Allah a bauta, to fa huwa mushrikun kafirun, to ya zama mushriki kafiri. Duk wanda bai kaɗai ta Allah a bauta ba ya zama mushriki kafiri. Ko da in ka tambaye shi wa ya halicci ƙasa da sama zai ce Allah ne, amma wajen bauta sai aka samu matsala, bai bauta ma Allah shi kaɗai, to ya zama mushriki kafirun. Yace wa in aqarra bi tauhidir rububiyya, ko da ya yarda da tauhidi na rububiyya wal asma'i was sifat, ko da ya yarda da tauhidi na al asma' was sifat. Yace falau furida anna rajulan yaqirru iqraran kamilan bi tauhidir rububiyya wal asma'i was sifat, walakinahu yadhhabu ila al qabri wa ya'budu sahibahu aw yanziru lahu qurbanan yataqarrabu bihi ilaihi fa innahu mushrikun kafirun khalidun fin nar. Yace kai ko da zaka samu mutum ya yarda 100% da tauhidin rububiyya, ya yarda da tauhidin asma wa sifat, duka ya yarda. Mun gane ko? To amma sai aka sami lakinnahu yadhhabu, sai aka same shi yana tahiya zuwa ga kabari dan ya bauta ma wanda a cikin kabarin nan, ko ya mishi bakance na neman kusanci zuwa gare shi, Yace to fa innahu mushrikun, to ka sani da wannan mutumin ya zama mushriki, kafirun, ya zama kafiri, khalidun fin nar, mai dawwama a cikin wuta. Qala ta'ala, Allah yana cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Lallai wanda ya hada Allah da wani a cikin bauta, yayi shirka kenan, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to haƙiƙa Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Wa to in haramta mishi shiga aljanna, kada ya ce to yana ina? Sai Allah ce wa ma'awahu nar, makomarsa ita ce wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar, kuma azzalumai ba su da mai ceto. Wanga na taba fassara ta ko dace kaga nan an rufe kowace ƙofa. Da aka ce an haramta mishi aljanna, to kana iya cewa to an haramta mishi aljanna, amma tana ba cikin wuta yake ba, yana wani, shi ba aljanna ba, shi ba wuta ba ko? Sai Allah ce a yana wutar da wa ma wahun nar. Sai ka ce to mun yarda yana cikin wutar, amma tana wani ya je hiddo shi. Sai ce wa malil zalimin min ansar, azzalimai kuma ba su da wanda, ma'ana za su dawwama ne a ciki. Allah ke ya ce wa inna ma kana at-tauhid a'zamu ma amara Allah bihi, ko ma amara Allah, li'annahu al-aslu alladhi yanbani alayhi ad-din kulluhu. Yace ku sani da cewa shi tauhidi ya kasance mafi girman abin da Allah ya umarni da shi, saboda ya zamanto shine tushe wanda akan shi ne ake gina addini, dukkan addini, duka addini ana gina shi ne akan tauhidi. Da an samu tangarda akan tauhidi, duk abin da zaka gina kuma rusasshe ne dama, kamar ma baka gina ba. Yace wal hadha bada'a bihi annabi sallallahu alaihi wasallam fi da'wa. Yace saboda shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake farawa da shi wajen da'awa. Wa amara man arsala lid-da'wati an yabda'a bihi, kuma yake umarnin duk wanda ya tura da'awa zai umarce shi da ya fara da tauhidi in yaji. Shi yasa in kana so ka fahimci da'awar annabta ko da'awar mai da'awa, to ka kalli menene ke koya ma mutane a farko farko. In ya fara da tauhidi, to wannan shine tsarin annabawa. Annabi da tauhidi ya fara. Shi yasa shekara 10 ma ba a mazancen sallah. Menene ake? Kawai zance a yarda babu wanda za a bauta masa ya Allah. Shine addini shekara 10 a Makka. Kahin ma a yi zancen sallah. Kawai tauhidi, tauhidi, yau tauhidi, gobe tauhidi, jibi tauhidi, har shekara 10. Amma yanzu ne zaka ji ya matsa wai kullun tauhidi, kullun tauhidi. Ke ai sun jima da wuce tauhidi, tauhidi. To wannan bai fahimci me ya tauhidi. Da'awa ta annabta shine ka fara da tauhidi. Saboda duk abin da mutum zai yi in dai bai da tauhidi, yanzu ka zo ka sha mutane kai da bon comportement, wanda abubuwan da mutane kowa ma yarda da shi dama. Shi yasa wannan fage na da'awa da yake yana da wahala da yawa yanzu malamai, tunda yanzu neman burge mutane da shahara ya dami mutane, wasu malamai sai suka mai da tauhidi da aƙida da kote, saboda suka ce yana raba kan mutane, sannan in kana yawan magana akan shi mutane za su tsane ka. In ka zo kana raddi kana cewa kaza bid'a ne, kaza shirka ne, to duk wanda ya ji abin da yake yi ne kake sai ya tsane ka. Eh, bai sauraron ka. To wasu da suka fahimci wannan, da yake yanzu duniya ce ta tara followers ko les fan yayin Facebook da wane ne da TikTok da menene, kai dai ka samu j'aime j'aime. To duk wanda ya zo yana zancen tauhidi da wuya ya samu j'aime. Don in kana so ka samu j'aime, ka zo ka ce wannan addu'a wannan tana da falala kaza, shikenan. Ko ka zo ka riƙa ba da labarai da na ƙarya da na gaskiya, ka ce wani ya bugo ma ya ce kaza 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 kaza, ko wata mace ta iske ka ta ce kaza kaza, ko ka riƙa ba da kissoshi abubuwan da mutane suke yi da wanda ya tabbata da wanda bai tabbata, ka ce wani da shi da surukin shi sun yi kaza sun yi kaza, ana takabbara. Duk an bar tauhidi ya lalace.
To ga dai manhaj na da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam: tauhidi, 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 tauhidi. Ina za ka? Tauhidi. Ina ka fito? Tauhidi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuwa na neman ɗaukar shi, yana tsoratar da mutane, yana addu'a ya ce, ya Allah, kalkasa a ɗauki kabari na abin bauta. Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kar ka sanya kabari na. Shi yanzu ya san mutuwa zai ko, amma abin da yake gudu ya mutu wasu su riƙa su ɗauki kabarin shi abin bauta. Ha? Yawa, sai yana abin ga yana shahe abin ga masassara, yana inna lil maut la sakarat. Yace la'ana Allahu Yahuda wan nasara ko ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah tsine ma Yahuda da Kiristoci, sun ɗauki kaburburan manzanninsu wurin bauta, wurin ibada. Wannan shine yake yaƙi da shi a gadon mutuwa, amma kai ka zo kana waiwai. To Annabi shekara nawa yana karantar da tauhidi? Tunda aka aiko shi har ya mutu tauhidi yake karantar da. Wannan bai hana ka karantar da wani abu, amma baka cewa kai ka bar tauhidi kuma kana kuma in farko ne da shi za ka fara. Yanzu ka je mutane ba su fahimci addini ba, da me za ka fara? Sai ka fara da alwala. Ha? To wannan akwai lahin malamai da yawa wallahi cikin harkar nan. Za ga mutane ba su da sau da yawa za a ma tambaya, da wuya ka ga wani ya ma tambaya bisa tauhidi, sai dai a ma tambaya bisa tsarki. Wani mace ce ta ga jinin ta yayi kaza, sai a ma tambaya. Yanzu ka je ka kalli tele, tambayoyin nan da ake yi, ba wanda zai ma tambaya bisa miyar hukuncin zuwa wajen boka ko kaza. Sai dai a ce ma wani na iske ana sallah, na iske raka'a ta kaza, to ya zan yi? Ko kuma wani ne ya saki matar shi, aka yi kaza, aka yi kaza, ya zai yi? Ko ba haka ba ne? Duka dai abun ya takaito a wannan. Har yanzu ana tambaya bisa arwalla, bisa kaza, bisa kaza, bisa kaza. Da wuya ka ji wani ya aiko tambayar shi a matsala ta tauhidi. Wannan kuma shi dama awam ai bai iya gane muhimmancin tauhidi matuƙar wani malami bai zo ya dora shi akai. Sai ya ce wa a'zamu ma naha anhu shirk, kuma mafi girma abin da Allah ya yi hani gare shi shine shirka. Me ne mafi girma abin da Allah ya umarni da shi? Mafi girma abin da Allah ya umarni da shi shine me? Mafi girma abin da Allah ya yi umarni a yi shi mene ne? Tauhidi shine muka karanta ɗazu. Ai gashi na wa azamu ma amara Allah bihi at-tauhid, shine muka yi da karanta. Sai ce wa azamu ma naha anhu ash-shirk. Mafi girma abin da Allah ya hana shine me? Daga ai Allah ya hana abubuwa da yawa. To daga cikin abubuwan nan da ya hana, wanne ne fi girma? Shirka. Shine wa azamu ma naha anhu ash-shirk. Mafi girman abin da Allah ya hani da shi. Allah ya hana abubuwa da yawa, ya hana caca, ya hana shan giya, ya hana zina, ya hana shirka, ya hana bid'a, ya hana kaza kaza kaza. To daga cikin abubuwan da Allah ya hana ne, wanne ne mafi girma? Shine shirka. To menene shirka? Mala ya ce wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu. Shine kiran wani tare da Allah. Shine hada da Allah wani, Allah da wani a wajen bauta. Kaga a nan ma ya takaita shirka a cikin mi? A cikin uluhiyya. Kamar yadda ya takaita menene? Tauhidi a cikin uluhiyya. To nan ma ya takaita shi a cikin, tunda a nan ne ake samun matsala. Yace wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu. Yace wa dalilu qawluhu ta'ala wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sai kawo dalili. Dalili kuma shine Allah yana cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Abubuwa nawa? Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah kuma kar ku hada shi da kowa. Ma'anar la ilaha illallah duk inda kaga an yi zancen bauta, yawanci zaka ga an tabbatar da bauta ga Allah, an kore ta ga wani Allah. To yin bauta ga wani Allah shine shirka. To Allah ya hana shi. Wannan kuma tun cikin la ilaha illallah zaka same shi. Ya ce la ilaha, to.
Kore shirka ne an kai. In an ce illallah, tabbatar da ibada ga Allah kaɗai an kai, shine annafi wal isbat. La ilaha illa ma'buda bi haqqin. Da an samu tangarda wajen la ilaha, to shirka ta shiga kenan. Ko kuma wajen illallah ne. A in aka samu, in aka ce la ilaha, in dai ba a yi illallah ba, kowanne yana sai an haɗa biyun ne aka yi tauhidi. Yanzu la ilaha, in mutum aka same shi bai bauta ma kowa, bai bauta ma Allah, bai bauta ma komai, to shi ya zo da abin da ake so. To in aka ce kuma bautar yana yi ma kowa, yana ma Allah, yana ma komai, shi ma an samu yadda ake so. Yaushe ne aka samu yadda ake so? Sai an samu bai bauta ma kowa, sannan yana bauta ma Allah shi kaɗai. A kore bauta ga kowa, a tabbatar ga ita da ga Allah shi kaɗai. To har in wajen tabbatarwa aka tabbatar ma Allah kuma aka haɗa da wani, to shine shirka. To Allah bai yarda da wannan. Yace a'zamu ma naha Allahu anhu ash-shirk, mafi girma abin da Allah ya hani da shi shine shirka. Wa dhalika li anna a'zama al-huquq huwa haqqullahi azza wa jal. Saboda wannan kuma ya ce saboda mafi girma haƙƙi shine haƙƙin Allah. Daga cikin haƙƙoƙi da kaka sani, kowa yana da haƙƙi ko? Wane yana da haƙƙi, wane yana da haƙƙi, Allah yana da haƙƙi, manzo Allah yana da haƙƙi, mammakka tana da haƙƙin a kanka, babanka yana da haƙƙi, ɗanka, ƙananka, ƴan uwanka, danginka, garinku, kaza kaza, kowa yana da haƙƙi, maƙwabcinka. To daga cikin duk masu haƙƙi a kanka, haƙƙin wa ya girma? Haƙƙin Allah ne. Shine ya ce fa idza farrata fihi al-insanu faqad farrata fi a'zami al-huquq. Da haka duk wanda ya samu tangarda a cikin wannan haƙƙi na Allah, to haƙiƙa ya samu tangarda ko ya samu ci baya a cikin mafi girman haƙoƙi. Wa huwa tauhidullahi azza wa jalla, shine ta Allah madaukakin sarki. Qala ta'ala inna shirka la zulmun azim. Ma'ana in mun lura cewa abin da malam yake cewa shine mafi girman haƙƙi shine haƙƙin Allah. Kun gane ko? Haƙƙin Allah kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayarwa Mu'adh ne ko? Mu'adh bin Jabal, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa haqqul ibadi 'ala Allah? Me ya bashi amsa? Ha? Eh. A annabi ya tambaye shi, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad? Amsar da annabi ya ba Mu'adh, ai Mu'adh ta yi Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ya ce haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Shine su bauta shi kadai ba tare da hada shi da kowa ba, shine haƙƙin Allah, shine tauhidi. Da an yi shirka an rusa wannan haƙƙi ko ba a rusa shi ba. To shi yasa shirka shine mafi girma abin da aka hana, saboda shine ke zowa ya rusa mafi girma haƙƙi, shine haƙƙin Allah na kaɗe tashi a bauta. Wa haqqul ibadi ala Allah shine Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'an. Shi haƙƙin bayi shine Allah bai azabtar da wanda bai haɗa shi da kowa wajen bauta. Suna da wannan alƙawali cewa da Allah sai ya kai su aljanna. Duk wanda ya mutu bai shirka to sai ya je aljanna. Allah yana da alƙawali akan wannan. Allah yana cewa inna shirka la zulmun azim. Allah yake cewa lalle shirka la zulmun, wani irin zalunci ne, azimun, mai girma. Duk a cikin zalunci babu wanda ya kai shirka girma. Don haka shirka da kafirci mene ne? Nau'i ne na zalunci. Cin dukiyar wani zalunci ne, cin mutuncin wani ba da haƙƙi ba zalunci ne. Kenan zalunci iri-iri ne ko? To sai dai a cikin zalunci wanne ya girma? Shirka. Inna shirka la zulmun azim. Wa qala ta'ala, kuma Allah yana cewa Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Duk wanda yayi ma Allah shirka, to haƙiƙa ya zo da wani ismi, wani zunubi mai girma. Wa qala azza wa jal, Allah kuma yana cewa wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda yayi ma Allah shirka, to haƙiƙa ya bata bata mai girma mai nisa. Ai bata ma akwai na kusa, akwai na nesa ko? In ka bace, in baka yi nisa da hanya ba, ana sa rai kai saurin dawowa. Amma in kai nisa ka bauɗe, yalla kayan ka dawo abubuwan sun ƙare. To wanda ya zo da shirka ya yi ɓata ɓata kuma mai ɗimbin nisa. Wa qala ta'ala, kuma Allah na cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Dama mun yi magana akan wannan ayar. Lalle wanda ya hada Allah da wani abauta, to Allah haramta mishi shiga aljanna, kuma makomarsa wuta. Kuma azzalimai, kaga ya nuna zalunci ne. Wa ma lidh-dhalimin min ansar. Nan duka zaka lura da cewa shirka zalunci ne, kuma daga cikin zalunci shine mafi girma. Shi yasa Allah ce wa ma lidh-dhalimin min ansar. Mu'minai lokacin da aka saukar da aya alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, sahabbai abin nan ya rikita su. Suka ce wane ne bai zalunta kanshi? Sai annabi ya kwantar musu da hankali ya ce ba kowane zalunci ake nihi ba, shirka, kafirci. Yace ba ku ga maganar Luqman ba da yake ce ma la ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. To duk wanda ya zo da shirka, to hakika ya zo da babban zalunci, kuma zai dawwama a wuta. Sannan Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma la yaghfiru kina inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lalle Allah bai gafartawa in an hada shi da wani wajen bauta, wa yaghfiru ma duna dhalika, amma yana yafe, yana gafarta abinda kasa da shirka ga wanda ya ga dama. Amma mun gane ko, duk wanda ya zo da shirka to ya san da Allah bai gafarta mishi. Amma wanda ya zo da wani abu, ya zo da laifi laifi laifi, amma babu shirka, duka an buga an nemi laifin shi babu shirka, amma akwai ƙwace, akwai handama, akwai babakere. Mun gane ko? Kai hal mutane ya dan kashe, amma babu shirka. Don Allah ya ga dama sai ya fi mu, in bai ga dama ba kuma sai ya mishi ukubar wannan laifukan da ya zo da su, sai an kai shi wuta, sai an biya haƙƙin wanda ya zalunta. Sannan daga baya tunda da yana da tauhidi, sai ya ƙarshe sai an maido shi aljanna. Amma mutum ya zo da shirka, ko da shi ya ci da 'yan duniya gaba ɗaya don tausayi, duk wani mai matsala shi ya mai maganinta, ya ci da wancan, ya taimaka ma wannan, ya biya ma wancan kaza, ya je likita ya iske mara lahiya ya sai musu magani, duk sun warke. Amma ya zo da shirka, sai kaga ina za shi? Sai wuta. Zai huto? Ba zai huto ba. To kaga irin wannan in ka zo kaga mutum yana da matsala da tauhidi, ba ka zo ka riƙe ka tsamo shi daga shirka tukun, don duk abin da zai yi na alkhairi in dai babu tauhidi, wallahi ba za. Wa qadimna ila ma amilu za amai ha wa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Saboda babu tauhidi a ciki. Ayyuka ne wanda ana iya lissafa su a masu kyawu inda akwai tauhidi. Ya taimaka ma wani, ya ai akwai kafirai wanda suna da taimako sai su gina. Fi ma rawahu Muslimin an Jabir radiyallahu anhu, man laqita ko man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Muslim ya fitar da shi yake ce ma Jabir radiyallahu anhu, Jabir ibn Abdullah kenan, ya ce ma Jabir man laqiya Allah, ga wani labari zan baka, duk wanda ya haɗu da Allah la yushriku bihi shay'an, Ya haɗu da Allah kuma baya haɗa Allah da kowa wajen ibada, to wannan dakhala aljanna, ƙarshe sai ya shiga aljanna. Wa man laqiya Allah yushriku bihi shay'an, duk wanda ya haɗu da Allah yana haɗa Allah da wani abu, kaga shay'an, shay'an kin nan ya shahi komi da komi, in ma mutum ne, in ma aljani ne, in ma mala'ika ne, in ma kowa shay'an. Wanda ya haɗu da Allah yana haɗa Allah da wani wajen bauta, to dakhala nar, ƙarshe kawai zai shiga wuta. Fa qala na annabi sallallahu alaihi wasallam, man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Annabi yake cewa duk wanda ya mutu kuma alhali yana kiran wani a koma bayan Allah, wani kishiya ga Allah yana kiran shi, to annabi sallallahu alaihi wasallam ce dakhala an-nar, zai shiga wuta. Kuma rawahu al-Bukhari. Wannan ba rawahu Sheikh Tijani ba ne, rawahu al-Bukhari. Wastadalla al-muallif rahimahullahu ta'ala, ya kamata mu tsaya nan wajen ko lokaci yayi ko? Ina so in samu gaba inda za mu tsaya. Yawa, bari in tsaya nan ga. Yace wastadalla al-muallif rahimahullahu ta'ala li amri Allah ta'ala bil ibadati wa nahyihi 'an shirki bi qawlihi azza wa jalla wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Shi mai littafin na asali ya kawo hujja akan umarni da tauhidi da hani da shirka da wannan ayar inda Allah ke cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Bautata ma Allah shi kadai, ko ba faɗi ba za ka ce shi kadai, tunda bautar da aka haɗa wani da Allah, Allah bai ɗaukar ta bauta, zai bar ma wancan ne. Kinan wa abudullaha, ku bauta ma Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa shi da komai komai. Yace fa amara Allah subhanahu wa ta'ala bi ibadatihi wa nahi an shirki bi. Allah sai ya umarni da abauta masa, sannan yayi hani da a masa shirka. Yace wa hadha yatadammanu ithbatul ibada, ay ithbatul ibadati lahu wahdahu. Wannan kuma ya kumshi tabbatar da ibada gare shi shi kadai. Yace faman lam ya'budillahi fa huwa kafirun mustakbirun. Dan haka duk wanda bai bauta ma Allah ba, to ya zama kafiri ta hanyar mai girman kai. Kamar yanzu mutum ne shi ce shi bai bauta ma Allah, bai bauta ma kowa, to ya zama kafiri saboda girman kan da ya sa shi ƙin bauta. Yace wa man abada Allah wa abada ma'ahu ghayrahu, wanda kuma ya bauta ma Allah kuma nan take wajen bautar ya hada da wani tare da Allah, to fa huwa kafirun mushrikun, to ya kafirta ko mushriki. Yace wa man abada Allah wahdahu fa huwa muslimun mukhlis. Duk wanda ya bauta ma Allah shi kadai ba tare da hada shi da kowa ba, to wannan shine musulmi mai ikhlasi, mai tauhidi kenan. Mutum nawa malam ya zano? Mutum uku. Wane ne kan daidai? Musulmi mai ikhlasi. Amma wanda ya ce shi bai bauta ma kowa, da Allah da kowan bai yi, wannan shi ne kafiri ne, mustakbiri, mai girman kai. Wanda kuma ya ce a zai bauta ma Allah amma wani ma zai dan hada da shi, shi wanda ya zama kafiri mushriki. Wanda ya ce zan bauta ma Allah shi kadai ko ba zan hada da kowa ba, shine musulmi mai tauhidi. Yace wa shirku naw'an. To wannan nan za mu tashi kenan in mun dawo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.